Yayin da tawagar BBC ta isa wurin ibadar, ta ga munanan ababuwan da da yawansu ba za a iya nuna su ba. Ma'aikatan ceto sun isa a cikin 'yan mintuna, to amma raunukan da mutane suka ji sun buwaye su. Wannan dai wani katon bam ne da aka ɗana a wurin da a koda yaushe yake cike da jama'a.
We just listen for the big, very huge sounds of
Mun dai ji wata babbar ƙara ta fashewar bam nan da nan kuma na je wurin. Na ga gawawwaki da yawa a wurin.
Bam ɗin ya tashi ne a wani fitaccen wurin ibada da ke kusa da wani babban otal. Wurin ibadar na da farin jini ga masu yawon buɗe ido waɗanda ke zuwa domin neman samun albarka. Wannan ne lokacin da bam ɗin ya tashi wanda kamara ta ɗauka. Bam ɗin ya tarotsa matafiya da kuma 'yan yawon buɗe ido. A baya dai an rinka samun tashin bam jefi-jefi a birnin, to amma ba kamar wannan ba. Ga Thailand wannan babban lamari ne na kaɗuwa. 'Yan sanda sun nazarci wani ɗan ƙaramin ramin da abin mamaki bam ɗin ya bari a bayan wani shingen da a halin yanzu ya zagaye wurin ibadar. A halin yanzu kuma hukumomi na ƙoƙari na gano wanda ya kai wannan hari da kuma ko don me.